Shine banda annabi ba wani mutum da Allah ya taɓa halittarsa wanda sha'irai irin wayannan za su haɗu su faɗi wani abu da ya shafe shi, na wannan bai kama da na wannan ba, kuma ya zama ba ƙarya suka yi ba.
Gaskiya ne. Na'am. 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 Na'am.
In banda annabi babu wani.
Gaskiya ne. Muna ƙara yi ma sallama a karo na biyu kasancewar shigowarka wannan taro. Za mu so mu ji yanayin yadda ka ji farin ciki a yanayin shigowarka wannan taro mai albarka.
Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah.
Na'am. Na'am.
Ya ai duk farin ciki ya gama da ƙarewa a fahimtar juna.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda an yi wannan taron kuma an samu fahimtar juna, li ta'arafu dama.
Na'am.
Allah ya halicce mu, ya sanya muka zama daban-daban don mu fahimci juna.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan fahimtar juna yanzu duk wanda ya zo nan shekara 20 ko 30 baya, sha'iran annaba su da rabin rabin wannan yawa.
Na'am. Na'am.
Za ka iya ƙirga sha'iran jihar Kano.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Amma a yanzu haka za ka ce maka wannan ɗakin taron ne aka cika shi dam har waje.
Na'am.
Ba da kowa ba sai da zunzurutun sha'iran ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai gaya maka abu biyu. Abu na farko da zai fara gaya maka shine buwayar manzon Allah.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tare da yawan sha'iran kowa abin da yake faɗi akan annabi ba irin na wancan ba ne ba.
Na'am.
Kuma ba za a bincini komai har yanzu daga cikin kamalolin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An wasfika shu'ara'u ya muddassiru ajazu wa kallu an sifati ulaka. Ba wani madihi wai mai yabo da zai faɗa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu shi. Saboda haka wannan shi zai nuna maka buwayar annabi, duk wa'annan mawaƙansa ne na iya jihar Kano ne.
Ƙwarai.
To amma har yanzu kowa in ya koma zai sake ɗaukan maka alƙalami ya fiƙe shi ya bayanin annabi kuma har ya mutu. Kuma ba abin da ya faɗa akan annabi.
Gaskiya ne.
To abin da zan fahimta shine banda annabi ba wani mutum da Allah ya taɓa halittarsa wanda sha'irai irin wayannan za su haɗu su faɗi wani abu da ya shafe shi, na wannan bai kama da na wannan ba, kuma ya zama ba ƙarya suka yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. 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 Na'am.
In banda annabi babu wani.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To ɗaya kenan.
Na'am.
Abu na biyu ko da wannan taron ke koya mana shine haɗin kai.
Na'am, gaskiya ne.
Mun samu haɗin kai da soyayyar juna alal haƙiƙa, kuma duk masoyin annabi wanda yake bibiyar sha'iran annabi alaihi salatu wassalam zai ji daɗin irin yadda yake kallon sha'irin da yake ji wancan da sha'irin da yake ji wancan da sha'irin da yake ji yau ga su a guri ɗaya sun zo sun haɗu.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. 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 Gaskiya ne.
Yau wannan shine amsar tambayar.
Yau to sai dai kasancewar kai ne alƙalamin ita wannan da'irar gabaki ɗaya. Duk shekara kusan kai kake rubuta ƙasidar da dukkanin mutanen da suke yi sai dai. Akwai wani ɗan ko ƙalubale da ka taɓa ɗan fuskanta a game da wannan aikin kasancewar ɓangaren mata an ce gaba ɗaya kai kake yi musu baituka?
To ka san ba za ka rasa ƙalubale ba, amma dole kuma ya faru.
Na'am. Na'am.
Shi ya saka bai dame ni ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Abin da amma in ka tambaye ni me yake ɗan nake gani, wato nakan fidda karin daga bakina na zuba baituka a yanda nake jin su, amma idan na ji na an ɗora baitin nakan ji suna karyewa ba yanda ya kamata.
Na'am. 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 Ba yadda kai ba. Na'am.
Wani akwai ƙasida da ma an canza mata ma tafiyar concept, an canza mata salon tafiya.
Na'am. Na'am.
To wannan na ɗan samu, to amma kuma abin da ya saka ban damu ba saboda ba za ka ce dole sai ta ƙi faruwa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda mutane kowa da irin lahajarsa da kuma irin wato kuma da yake aikin ba bita yake samu ba.
Na'am. Na'am.
Ba bita yake samu ba. Wannan aikin ƙalubalen da aka samu a shi,
Na'am.
an samu rashin tabbatacciyar ƙafiya a aikin.
Gaskiya ne.
Musamman a aikin maza, a aikin mata ƙafiya ɗaya ce tunda damar rubutu ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Su kuma maza daman lura da cewa daman dukkaninsu sha'irai ne, to ba a rubuta kuwa baiti.
Na'am.
Dan mai majalisi kowa in ya zo sai ya hau baitinsa.
Gaskiya ne.
To amma ƙafiyar a yanda kamalar ƙasida za ta fita ta ƙare da bi annabi, mu ne sha'iran annabi.
Gaskiya ne. Na'am. B, na'am. Annabi, gaskiya ne.
To amma sai ya zamana cewa waɗansu wataƙila kuma sun je sai suka ɗora, sai suka canza mata ƙafiya ta kuma akwai irin ƙasida da ake cewa wahainiya.
Na'am. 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 Na'am.
Wato
Wacce ka fara da baiti?
yawwa, ƙafiya ta baitinta.
Yawwa, eh, abin da ka faɗa shi za ka sauke da shi.
To mafi yawa haka suka yi.
Na'am.
Kuma da yake an samu wannan daga shahararrun sha'iran da abin su yayi yawo a TikTok da waye, to sai zama sha'irin da bai zo ma idan ya tashi zai rubuta sai ya bi su.
Na'am. Na'am. Sai ya rubuta irin haka, eh.
To kuma inda muka samu wannan ya taɓa wata ƙungiya da ba zan faɗe ta ba.
Na'am. Na'am.
Jiya na je na yi voice su ma akai.
Na'am.
Su ma sai na fahimci babu tabbatacciyar ƙafiya, sai to wannan aikin ne ya taɓa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ɗazu a mota nake cewa to wannan shekarar an samu aiki da ballagazazziyar ƙafiya, ai mun afuwa.
Allah ya ƙara sutura.
Haka wannan shekarar ta zo.
Allah ya ƙara sutura.
To Allah ka so da yanayin haka Allah ya so ya ganta.
Amin. To sai dai a ƙarshe wane kira ko jan hankali za ka yi wa mahalarta wannan taro tun daga kan ƙananun sha'irai kama kan har da iyayen namu a kan lamarin?
To da za ka ce, za ka so ka ce ina ma yanda aka zo ɗin nan gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kowa babu komai a ransa sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kalmar da wahala wani ba zai yarda ba da ni.
Gaskiya, gaskiya.
Cewa ina nufin a'a kowa da annabi, abin da nake nufi wato tasirin san annabi ya haɗa kanmu.
Na'am.
Gaskiya ne.
Idan muka haɗa annabi, kar wani guri ya raba mu.
Gaskiya ne.
In muka haɗa annabi, kada wani abu ya raba mu.
Gaskiya ne.
To da a ce irin wannan shairin, duk wannan taron, duk da awanmu guda ɗaya ce, manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk sai mun ga annabi kafin mu mutu.
Gaskiya ne.
Duk sai mun ga annabi kafin mu mutu, in dai a haka muke. To amma inda matsalar take shine matsala ta cikin ciki, wannan na cikin ne kawai ya sani.
Gaskiya ne.
Na san wanda ba za su gaisa da juna ba ana. Kuma ba wai ba ka yi min shaidar ne ba masoyin annabi ne.
Gaskiya da yawa.
Shi ma ba ne mai shaidar ba masoyin annabi, a'a, wani abu ne da ba farilla ba, da ba mu haɗa a nan ba, kuma ba farilla ba ne.
Gaskiya ne.
Ba farilla ba ne ba. Ni yanzu ba zan ce dole sai an fahimce ka a sharifi ba. Duk wanda ya ce kai ba sharifi ba ne, sai ce to Allah ya kai mu ranar alkiyama, ba shikenan ba? Amma kana sallah, eh, kana sa annabi, shikenan za mu tafi aka, ba shikenan ba?
Ya ƙara sutura.
To wannan shi ya kamata masoya annabi su sani.
Gaskiya ne.
Annabi shine tutar, kuma shine rumfar da ya haɗa kowa. Kowa ka gani da girma, annabi ne ya haska shi, ƙasan annabi yake. So haka ka shagala da sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Dukkanin mu zo mu haɗe a annabi. To gaskiyar magana za mu zama waliyyi, dukkanin mu sai mu zama waliyyi.
Gaskiya ne.
Allah ya samu.
To sai dai a ƙarshe muna so jama'a su gane cewa muna tare da Sayyidi Abu Ismail.
La shay'a.
Kasancewa a ɗan yi mana wani baiti wanda jama'a za su gane cewa muna tare da Sayyidi Abu Ismail.
Najmatu ayar Allah, bid'atu ya haura'u.
Nana.
Gani cikin mabiyanki Fatima, ba za a yi bani ba Zahra.
Najmatu ayar Allah, bid'atu ya haura'u, ga mu cikin mabiyanki Fadima, ba za a yi ba ni ba Zahra.
Ya qaribu ya sami'u, ba na abin da na roƙa. Hore mun samun duk alkhairan da isar ka ta damka. Ƙara turara mun ƙamshin ra'afar ka ilahu na shaƙa. Kar ka bari ko kwanto ko ɗaya ne yayi mini sarƙa. Dan mai taka buraƙa wanda ya kora nufaƙa. Ya Allah, na zo na ci albarkar sunan Rahim da Shakura.
Najmatu ayar Allah, bid'atu ya haura'u, gani cikin mabiyanki Fadima, ba za a yi ba ni ba Zahra.
Girmama annabi, kan bama annabi, ƙara yawan darajarsa. Ƙara salati gunsa, yawan girma da isar da kabashi. Yi masa ƙimar yanda kake ƙaunarsa, kake kishin shi. Har ahalinsa ka sanya masu fita ta ƙasan nasabar shi. Sanya ya ruhi nashi a daɗa aminci gunshi. Ƙara zuba mana san samurayi da sansa cikin ƙauli da ishara.
Najmatu ayar Allah, bid'atu ya haura'u,
Gani cikin mabiyanki Fadima, ba za a yi bani ba Zahra.
To Allah ya saka da alkhairi sai dai Allah mai da kai gida lafiya, Allah kuma.